Ce mar tayin motan shi akan in yawo hanya accident. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tsakar dare kusan 12 da wani abu kawai heji ana buga mar ƙofa a hotel ɗin. Yana buɗewa yace, "Waye ne?" He mace ta yi magana. Har zai koma ƙara buga mar ƙofa, he buɗe ɗakin. Yana buɗe ɗaki kawai he ga mace daga ita irin kayan baccin matan nan da zani kawai a jikinta. Yana buɗe ƙofa ya ta shiga ciki. A Kaduna fa, jiya da dare, yana buɗewa ya ta shiga ciki. So Malam Haruna zan shi yana da zuciya, tana shiga ciki ce, "Ke dan ubanki, who are you?" Ya rikice, je zai ɗauko abu, kawai aka dan tada hayaniya. Su mutane da suke reception ya aka zo, ya faru? Ya ce wannan, ya ce, "Who are me? Daga ina ke? Why turo ki aka yi wuri?" Ya dai fara masifa haka. So he aka dan babbashi haƙuri, aka ce ya koma ɗakin shi. Ya koma, he yarinyan ta fita, kuma yarinyan Kirista. Kun za abun mamaki? Da safe gari ya waye, yana sallan asuba, ran shi ya ɓaci, ya dan motan shi yana tafiya, ya bar Kaduna. Yana, kun ga Kaduna ba zai gudu sosai ba tunda cikin gari ne. Yana barin cikin garin Kaduna, ya motan shi ta ki shiga giya. Kuma wallahi gearbox din motar Malam Haruna, ina ga za mu je Taraba aka canja ta, yanzu bai kai wata ɗaya ba, 1,300,000 da wani abu. Ina ga aka kamar sabon gearbox din a Lagos ya saka. Da yake motan shi irin mai irin Prado ɗin nan, irin katuwar Jeep ɗin nan, 1 point something aka canza sabon gearbox, bai taɓa ba shi matsala ba. Wallahi yau da safe, yau da safe ba kawai nake ga muku, mota ta ki shiga giya, yayye ta shiga giya, ta tashi ta ki shiga giya, ya kashe ta. Ya kira makanikin shi daga Kano, makanikin shi ya haɗa shi da wani makaniki a cikin Kaduna, ya ce bar yana wuri kaza. Makanikin ya zo a duba, aka tada mota a duba me ya faru da gearbox din. So motan ta ɗan yi kan hanya, aka nemo mutane, ana tura motan kawai ya makaniki ya discover wani abu. Aka zo aka duba mar gearbox, sai makaniki ya ce, "Kai, tayoyin motan ka nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ga Malam Faiz, ga Malam Kabir." Da aka duba motan Malam Haruna Baban ce, na rantse da Allah gaba ɗayan kunce mar tayoyin motan shi. Billahi allazi la, jiya da daddare a hotel a Kaduna, karka ce wani abu. An zo an kunce mar tayoyin motan shi aka in yawo hanya accident. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya makaniki ya duba ya ga tayoyin motan nan suna kunce. Ga Malam Kabir, Malam Haruna ɗazu ya kira mu yake ba mu labari, a Kaduna ya kwana jiya, gaba ɗaya an kunce mar tayoyin motan shi, aka gyara mar gearbox ɗin, makanikin aka ƙara ɗaure tayoyin motan. To kun san me zai ba ku mamaki? Yana tafiya, dan ni na ga Malam Haruna ya kira Baban Chinedu, bai taɓa kira na miss call shida ba. Ina ga yau na ga six miss call. Dan ba Haruna ya kira ka ɗaya biyu baka, na ga six miss call. So kun san me zai ba ku mamaki? Yana shiga cikin Abuja, hewallan na reception din wanda ya karɓi numban shi ya kama hotel, wanda yake reception din, billahi la ilaha illa huwa, ya gashi ya kira shi a waya. Dama ya karɓi, yana kiran shi a waya. Shi ya karɓi numban wayan Baban Chinedu, amma Baban Chinedu bai karɓi numban shi ba. Yana kiran shi a waya, Baban Chinedu yana ɗauka, ya hanya? Ya ce, "Waye ne?" Irin yana magana shi a wace, ya ce, "A ni ne wanda ka kwana a hotel ɗin mu har ga na baka numba na. Dama na kira ka ne in ji ko ka isa lafiya." Billahi allazi la ilaha illa huwa, Baban Chinedu ya ce, "Na isa lafiya, tayin mota na da ko kun ce kuma an daure min, na isa." Kawai ya kashe wayan shi. Wannan abu labarin da yake baku ya faru daga jiya zuwa yau. So ƴan uwa, wannan zan gaya muku, wallahi yana ɗaya daga cikin abin. Yanzu Baban Chinedu, asalin gidan da aka san shi da shi a Kaduna, san da ya bar gidan ya je kama haya a wani waje ba inda ya sani, yadda aka ta threatening ɗin shi da za a kashe shi, wani lokaci ya zo zai shiga gida matar shi haka gaba ɗaya. Na ce muku hankalin su bai kwanta ba. Wato yan uwa, Kiristoci ko da ilimi ba sa iya kare addinin su. That is just the reality. Da ilimi ba sa iya kare addinin su. Akwai wasu fasorin da muka yi mukabula da su zo mu Adamawa wajen guda huɗu. Idan kuka duba mukabulan nan, za ku ga yanda har da wani shugaban kan na Tongo, za ku ga labaran fada. Ku je ku ga mukabulan da muka yi da shi da Baban Chinedu. Wannan abun ya bala'in bata wa Kiristoci rai. Da ilimi ba za a iya kare addinin su. So yanzu abin da suka koma, kuna ga kwanaki wani fasto ya yi wani bidiyo, ya ce ya rantsa da Allah ya sun kashe mu, in ka ƙara zuwa gari kaza ya mun kashe ka, text kala kala.